Da ni da magoya bayana, zaɓin jagora shi muke jira daman kawai, duk abin da ya nuna shi za mu yi. Duk wani ɗan Kwankwasiyya a Sumaila ya yarda da wannan tsarin da jagora ya yi. Wanda aka naɗa zai jagorance mu a ƙaramar hukumar Sumaila gogagge ne, shi ne jagoran Kwankwasiyya a ƙaramar hukumar Sumaila, shi ne na ɗaya shahidi a wannan tafiya tamu ta NNPP da Kwankwasiyya. To ya san mutanen da suke bin jagora, ya san gudunmawar kowa da ya bayar a wannan tsarin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ke tafe da ni, na zo in nuna farin ciki na da godiya ga abin da jagoranmu ya yi na fitar da ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukumar Sumaila.
Me ya faru?
So abubuwa sun faru, jagora ya zaɓi cancanta, ya zo ya ɗau kowane ɗan takara. Ka ga ni ma na yi takarar ciyama na ƙaramar hukumar. To ya ɗauki kowa ya yi weighing ɗin shi, ya gwada nauyinsa, sannan ya zaɓi jagoran local government na Sumaila. Kuma kowane ɗan Kwankwasiyya da yake ɗan jam'iyyar NNPP ya nuna farin cikinsa da wannan zaɓi da Madugu ya mana.
Yanzu kai da ka fito wannan takara kuma baka samu ka dace ba, ka yi amanna da wancan abu da jagora yake?
Ƙwarai da gaske, saboda tsarin jagora shine tsari wanda za a bi ya kawo positive result a duk abin da ake.
Yanzu ka gamsu, zaka da kai da magoya bayan ka za ku mara wa wanda jagora ya fitar baya a zaɓen da za a gudanar kenan?
Ai da ni da magoya bayana, zaɓin jagora shi muke jira daman kawai, duk abin da ya nuna shi za mu yi. Kuma da ƙari ma, duk wani ɗan Kwankwasiyya a Sumaila ya yarda da wannan tsarin da jagora ya yi.
Kai yanzu ina matsayarka a matsayinka na ɗan takara, gashi ba a fitar da kai a matsayin wanda aka yi ba. Shin kana nan a jam'iyyar ko a kwankwasiyarka, ko kuma kana jin wani abu a ranka na ba daɗi da abin da aka yi?
Ai ina nan a Kwankwasiyya. Wannan tsarin da aka ɗauko, wannan shine ya tabbatar da ma babu inda zan je sai dai in zauna a cikin Kwankwasiyya, saboda tsari ne mai kyau. Babu wata jam'iyya da za ka shiga ka ga wannan adalci da aka yi na wajen fitar da 'yan takara.
Mutane da dama suna ƙorafin fitar da 'yan takarkarin da aka yi kamar ba a yi daidai ba.
Eh, masu ƙorafi za su yi ƙorafi, amma wannan son zuciyarsu ne. Ɗan takara ya fito ba ɗaya ba, ba biyu ba. Idan aka zaɓi wani ba shi ba, shi ma zai yi ƙorafi. Kamar mutum uku ne, kowa so yake ya zama. To aka zaɓi ɗaya a cikinsu. To duk wanda ka zaɓa ƙorafi za a yi a kai. To daman siyasa ba za ka hana ta da ƙorafi. Kowa zai ƙorafinsa.
Kai yanzu da baka samu ba, me za ka iya cewa?
Babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, Kwankwasiyya ita ce tsarinmu, Kwankwasiyya ita ce turbanmu, abin da jagora ya faɗa shi za mu yi.
Wanda aka naɗa muku a ƙaramar hukumar Sumaila, ya kake kallon zai iya kamun ludayi wajen jagorantar wannan ƙaramar hukuma taku, ganin an samar da ayyukan ci gaba?
Wato wanda aka naɗa zai jagorance mu a ƙaramar hukumar Sumaila gogagge ne, shi ne jagoran Kwankwasiyya a ƙaramar hukumar Sumaila, shi ne na ɗaya shahidi a wannan tafiya tamu ta NNPP da Kwankwasiyya. To ya san mutanen da suke bin jagora, ya san gudunmawar kowa da ya bayar a wannan tsarin. Kaga ya san makamar da zai makamar kamun ludayin da zai wa ƙaramar hukumar Sumaila, kuma mai ɗaukar shawara ne.
Yanzu ina saƙonka na ƙarshe ga magoya baya?
Wato saƙona ga magoya baya, ina mai ba su shawara su je su yi addu'a, saboda tsarin Kwankwasiyya tsari ne na ci gaba, tsari ne na promoting matasa da kuma harkar ilimi ita aka sa a gaba. To babu wanda zai samu tagomashi kamar matashi.